Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani dan uwa yana tambaya ta akan ingancin fatawar da aka ce Saudiya ta yi akan Hamas. Shin da gaske ne malaman Saudiya sun kaddara ko kuma sun ayyana Hamas a matsayin ƙungiyar ta'adda? Dakta, na taba ji ka taba faɗa a cikin maganganun, amma ina fuskantar ƙalubale yayin da na faɗi wannan magana a bainar mutane. An dame ni da in kawo hujjoji har na kasa magana. To dan uwa, wannan al'amari mai sauƙi ne, kuma insha Allahu zan dan baka yan ƙananun hujjoji wanda a wurinka za su ishe ka kare kanka an gane da al'amarin da ake zargin ka da shi na kamar ka faɗa abin da ba haka yake ba. Magana ce wacce ta riga ta fito fili, kuma magana ce ba yau suka fara ta ba, sun ɗauki lokaci ma suna yin ta. Kawai dai ba abin ne da in ka faɗe shi mutane za su gamsu lokaci guda ba, sai in akwai gaba. To Allah ya kawo mu gabar da aka bayyana maganar, kowa ya ji ta. Kamar yadda na sha faɗa cewa lokacin tonon asiri ne ya yiwu. Sun fara wannan maganar tun shekarar 2017. A je a duba jaridar AA Political wacce aka buga ta ranar 14 ga watan Nuwamba shekara 2020, shekara 2017, za a ga an wallafa wannan rahoto kamar haka: "Israeli minister welcome Saudi Mufti's anti-Hamas remark. Yaqub Kara invite Saudi Grand Mufti to Israel after Mufti said he consider Hamas as a terrorist organization." Wannan jarida ta bayyana cewa ministan Isra'ila ya yi maraba da furucin babban malami mufti na ƙasar Saudi Arabia, Abdulaziz Al Sheikh, a bisa furucin da ya yi. Yaqub Kara shine ministan sadarwa na Isra'ila a wancan lokaci, har ya gayyaci wannan babban malami na Saudiya ya shigo Isra'ila bayan ya yi wannan furuci, inda yake cewa shi yana kallon mutanen Hamas a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Wannan labarin ya ƙara maimaituwa idan aka duba jaridar The New Arab wacce aka buga ta ranar 6 ga watan Agus shekarar 2019. Ga abin da take cewa: "Netanyahu allied rewards Saudi Grand Mufti with invitation to Israel after slamming Hamas. Former Israeli Communication Minister Yaqub Kara, who made the commitment on Twitter, said, 'I invite the Mufti to visit to Israel. He will be welcomed with highly level of respect.'" Wannan jaridar ta ci gaba da cewa wani babban jami'i a gwamnatin Netanyahu ya tura katin gayyata ga babban mai fatawa, wato mufti, Grand Mufti kenan, wanda ake ce da shi Abdulaziz Ali Sheikh, katin gayyata zuwa ƙasar Isra'ila sakamakon duka da cashewa da yawa Hamas. Tsohon ministan ya rubuta wannan gayyata a Twitter ɗinsa, inda ya ce, "Ina gayyatar muftin da ya ziyarci ƙasar Isra'ila, za mu karɓe shi da cikakkiyar girmamawa mafi alfarma a gare mu." Dan uwa, jaridar Daily Alert ta Isra'ila wacce aka buga ta ranar 12 ga watan August shekarar 2021, ita ma ta wallafa cewa "Saudi Act against terrorism. Hamas claims Saudi clamp down on its operative occurred to curry US and Israel favor." Taken labarin shine Saudiya na yaƙi da 'yan ta'adda. Hamas ta bayyana cewa Saudiya tana tirsasa ta akan ta ajiye makamanta, ta daina aikata abin da take aikatawa Isra'ila, ta rungumi tsarin Amurka da Isra'ila. Alfarmar da suka yi mata kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har wa yau dai, jaridar Saudi Gazette wacce ake buga ta a Saudi Arabia din. A duba ta ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 2025 ɗin nan, ga abin da ta ce: "Grand Mufti expresses pride over Saudi firm positions on Palestinians issue." Babban malami mai fatawa na Saudiya ya bayyana sha'awarsa da jin daɗinsa da matsayin da Saudiya ta ɗauka akan sha'anin Falastinawa. Matakin kuma shine wanda kowa ya san shi, inda ta bayyana cewa al'amarin Falastina bai dame ta ba. Tafi jam'iyyar jaridar nan ta Jefid wacce aka buga ta a ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025 ɗin nan, ga abin da take cewa: "Saudi Arabia's Grand Mufti make shocking statement against Hamas. What we saw today is disgrace." He made a powerful statement condemning the action of Hamas, calling their behavior a disgrace to Islam and labeling it as an act of blasphemy. Jaridar Jefid ta bayyana cewa babban malamin na ƙasar Saudi Arabia, wato Grand Mufti da ake kira da Abdul Aziz Al Sheikh, ya yi bayani mai tsauri mai ritsa jiki akan sukar Hamas. Ya yi bayani mai ƙarfin gaske inda yake cewa abin da muke gani a yau ɗin nan abin takaici ne. Ya kuma yi alawadai da Hamas da kuma aikace aikacen da Hamas take yi. Ya kuma kira wannan ɗabi'a ta Hamas abin takaici a addinin Musulunci kuma abin kunya ne. Daga ƙarshe ma dai ya ayyana su a matsayin marasa imani, marasa tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yan uwa, kun dai ji matsayin Saudiya akan Hamas, ga kuma hujjoji na kawo, wanda yake da buƙatar dubawa sai ya je ya duba. Dan uwa, in kana cikin wannan gida, akwai link na dukkanin wayannan bayanan zan baka, sai ka tura wa yan uwa domin su gane san matsayinta akan wannan al'amari. Tana bawa Isra'ila kariya ne kamar yadda mun sha faɗa, tana kuma dukan Musulunci. Kare kansu da bayan Allah nan suke yi, wannan shine abin da ba sa so, saboda suna son su faranta wa Isra'ila a tashi wayannan bayan Allah daga wannan guri. Tsawon wannan shekaru yaudarar da suke musu kenan. Al'amarin ne ya fara fitowa fili, ya wuce lokacin da za a ɓoye shi. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka yarda mu bi duk wanda yake binka, ka hana mu rusanawa wanda baya rusana maka, ka kiyaye mu da ƙwayar munafurci, ka ba mu tabbas a cikin imani, ka ba mu tabbas a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna tafe a cikin shirin nan namu na nazarin siyasar duniya kashi na 18 daga nan Nurul Haq News, hasken gaskiya, the light of truth. Shirin namu na wannan rana zai mayar da hankalinsa ne gaba ɗaya kan Gabas ta Tsakiya, saboda duka siyasar duniyar a wannan lokaci tana da alaƙa da Gabas ta Tsakiya. Duk da za mu shiga kowane ɓangare, musamman ɓangaren Amurka, Turai, yankin Larabawa da kuma yankin Asiya.
Kuma dukkansu za a samu suna da alaƙa ne da Gabas ta Tsakiya. Gurare guda uku masu matuƙar muhimmanci. Farko shine Gaza, wato yankin Falastinawa kenan, sai kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sai kuma ƙasar Isra'ila. Wayannan gurare guda uku, duk yanayin da za mu shiga na nazarin siyasar duniya, dole sai mun kalli wayannan gurare guda uku, sannan lissafin mu zai fita daidai. Kuma duk wani activity ko wasu aikace-aikace da suka faru a tun daga wancan lokaci zuwa yau, dukansu suna da matuƙar alaƙa da waɗannan gurare guda uku da na lasafta a baya. Kada a manta, 'yan uwa, a baya a nazarin siyasar duniya kashi na 16 da kuma kashi na 17, idan an tuna, mun bayar da matsaya akan cewa shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, zai shigo Gabas ta Tsakiya, kuma duk shirye-shiryen da yake yi na sulhuntawa da Yamanai da sulhuntawa da mutanen Hamas duka ya yi shi ne domin yi wannan ziyarar tashi lafiya ya gama lafiya. Bayan wannan babu wata manufa da ta wuce haka. Ya yi ƙoƙari ya yayyafawa wutar Yamanai ruwa saboda ya samu damar wucewa ta wannan yankin ba tare da matsala ba. Ya kuma yi ƙoƙari ya ƙara yayyafawa, ko in ce ya ƙulla alaƙa tsakaninsa da Hamas domin tattaunawa da su kai tsaye ba tare da Isra'ila ba. Shi ma wannan duka ya yi ne domin ya kawar da hankalin mutanen duniya a kansa, ya kasance sha'anin ziyararsa shi ya ɗauki hankalin mutanen duniya da kuma abubuwan da za su tattauna. Kada ku manta, 'yan uwa, na sha maimaita muku wannan kalmar cewa Donald Trump kasuwanci yake da yakinsa, kuma iya da manufar farfaɗo da tattalin arzikin ƙasarsa ta hanyar wannan yaƙi. Bayan mun sani da mu da ku ƙasar ta faɗi wanwar ta fuskar tattalin arziki, Larabawa nan ne kaɗai za su ɗaga masa ita. Saboda haka da hanyar da zai bi ya ga cewa ya farfaɗo da ƙasarsa zai yi. Kamar lokacin da aka yarjejeniya tsakaninsa da mutanen Huti, na ce muku ya faɗi cewa in dai matsayarsu shine Isra'ila, to ya sallama masa Isra'ila, babu da za su iya haratta ba tare da damuwarsa ba. Kun ga anan tun a wancan lokacin na ce ba ya yi haka bane da gaske, kuma wannan ba damuwa bace ba ga Isra'ila, damuwa ce ga Larabawa. Matukar Isra'ila ta tashi, to mulkin su ya tashi baki ɗaya. Saboda haka su za su yi duk yadda za su tabbatar da cewa ba tashin ba, kuma wannan salo ne na yadda zai bi ya karɓi manyan kuɗaɗe a hannunsu, kamar da yadda muka lissafa haka ne ya faru. Ya tafi Amurka yana murna cewa ya shiga yankin Larabawa, kuma yana gode wa ƙawancensu, inda yake cewa ya shigo Amurka da zunzurutun kuɗi dala tiriliyan 5 da biliyan 100, wato 5.1 trillion dollar. Ya kuma bayyana a White House cewa ya karɓi wannan kuɗi kuma sun shiga hannunsa. Amma in kun duba agreement ɗin da ake faɗa bai kai haka ba, kuma wani wurin an ci shekara 10, wani gurin an ci shekara 7, wani gurin ma an ci shekara 14. Amma tuni sun ɗura wa'annan kuɗaɗe, domin ya bayyana a White House yana faɗa cewa wannan kuɗi ya shigo hannunsa. Tuni har ya fara kasafi na kuɗaɗe na yadda zai yi amfani da waɗannan kuɗaɗen domin kare ƙasarsa. Mun ga ya ware dala biliyan 145 domin samar da ragar tsaro mafi ƙarfi a Amurka, wacce ya kira ta da Golden Dome. Ya kuma faɗi cewa Iron Dome ta Isra'ila ba ta da wani amfani yadda makaman Iran suke ratsa ta. Yana ƙoƙari ya samar da wacce ake kira Golden Dome domin ya tabbatar da cewa makaman Iran ɗin ba su iya ratsa ta ba. Ya soki ta Isra'ila saboda sun tabbatar da cewa ta Isra'ilan ta riga ta lalace, ba wanda za a zo a ce za a ba shi ragar tsaro irin ta Isra'ila ya yadda, domin ya ga yadda mutanen Hamas suke raraka ta. Wannan, 'yan uwa, samar da wannan ragar tsaro ta sararin samaniya, wato air defense system, wacce ya kira da suna Golden Dome, wata sabuwar damfara ce da ya shirya wa Larabawa, kuma na tabbatar da cewa da wannan za a ƙara karɓar kuɗaɗensu ko kuma da wannan za a ƙara shaƙe lissafinsu. Wannan tiriliyoyin daloli da suka tunkuɗa wa Amurka domin suna ganin Amurka ce kaɗai ta iya kare su, sun manta da cewa duk gatan da Amurka take da shi tsakaninta da su da duk shagwabasun da za ta yi da ƙaunar da ta nuna musu, ai bai kai Isra'ila ba. Amma sun kasa kare Isra'ila. Duk da dai sun ɗauko sabuwar daragata ta ƙirƙirar wani makami mai suna Golden Dome, wanda za a ce za a girka shi a Amurka ne, daga nan kuma za a ƙara karɓar kuɗaɗe a hannun Larabawa bayan waɗannan waɗanda suka bayar, domin a ce su ma za a girka musu wannan. Za a ce in an sa musu shi, to sun aminta daga sharrin kowane irin hari da kuma kowane irin makami na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Trump ya ci gaba da shirya wannan wasan kwaikwayo nasa yadda ya yi da Larabawa ƙwarai da gaske ta fuskar ƙoƙarin sallama Isra'ila ga Iran da kuma Yamanai, wanda hakan ba ƙaramin bala'i bane tare da su, kuma ya tabbatar da cewa za su biya kowane kalar farashi, za su biya kuɗi ba tare da lissafi ba, ko nawa ake buƙata za su biya domin ganin bayan wannan barazana. Ina ta ganin rahotanni wanda suke nuna ƙaryar al'amarin. Dama tun gabanin a fara zuba wannan rahotanni na maimaita muku, 'yan uwa, cewa duk wannan shiri da ake yi da Huti da Amurka wasan kwaikwayo ne, shiri ne kawai yake yi don ya samu ya yi nasarar zuwa Gabas ta Tsakiya ya kuma kwashi kuɗin da yake son ya kwasa. Kuma na tabbatar da wannan zuwa ya yi amfani, domin da bai zo ɗin nan ba, da ba a ga tsirecin Larabawa nan haka ba. Da yawa wa'annan tiriliyoyin kuɗaɗe da suka ɗora ya ƙara tona asirinsu, ya ƙara bayyana abin da muke faɗa a kansu, ya tona wa duniya asirinsu ƙwarai da gaske, ta yadda duniya ta gano cewa wayannan mutanen su suke ɗaukar nauyin ya faɗan nan. Duk lokacin da nake wannan maganar, da yawa zukatan wasu daga cikin masoya Larabawan nan suna zafi sosai, suna ɗaukar zafin cewa kamar abin da ake faɗa ɗin nan ba haka bane. Amma abin mamaki, a wannan lokaci Allah mai ikonsa, bakin kowa ya yi shiru, wasu ma kuma hadda.
Tubansu da kuma neman afuwarmu, irin yanayin zagi da zarge-zarge da suka yi mana, sai da wannan abin ya faru suka ƙara tabbatar da magana da muke faɗa. Allah mun gode maka da ka nuna mutane gaskiya suka gane asalin inda abubuwa suka dosa. Za a ga kamar na fi mai da hankali kan Turawa da kuma Larabawa, ma'ana ina nufin Europe da kuma yankin Larabawa, kamar ma na fi mai da hankali na kan Larabawa. Haka ne 'yan uwa, yaƙi baya yiwuwa sai da kuɗi, kuma da Larabawan da su mutanen Amurkan duka suna da buƙatar wannan kuɗaɗe. Wanda yake ɗaukar nauyin ku ta ɓangaren kuɗi musamman a yaƙi, to shi ke ɗaukar nauyin komai. Larabawan nan da su aka haɗa kai ake ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma rusa wannan addini don kawai su tabbatar da cewa sun dawoma akan mulkin su, sun zauna lafiya, sun huta, sun zama mutane masu matuƙar alfarma a duniya. Wannan dalili ya sa sun sanya hannunsu a dukkanin masifa kuma a dukkanin bala'i saboda hikidu da yake ransu. Da yawansu ba su damu da ma addinin ba, babu garanti ma, ko in ce babu tabbaci akan yadda suke kallon Allah da yadda muke kallon sa haka ne, domin da yadda muke kallon sa haka suke kallon shi, da sun sassauta kan wasu al'amura. Yan uwa, tonin asiri fa yana gaba ma, abubuwa su ci gaba da fitowa kuru-kuru. Tsaraicin Isra'ila zai ƙara fitowa fili, haka tsaraicin Larabawan nan zai ƙara fitowa a fili duk lokacin da muka fuskanci wata masifa. To a bayan da sai mun ga wani abu tonin asiri ya tabbata wanda inda an faɗa a baya wani ba zai yadda ba. Bayan tafiyar Donald Trump ke da wuya a dai wannan ranar zuwa washe gari, muka fara ganin jirage na yaƙi, wato cargo, ɗauke da muggan makamai suna sauka a jirgin saman Isra'ila na Ben Gurion daga Amurka kai tsaye. Wannan ke nuna kuɗaɗe suna shigowa kuma an fara aikin kamar yadda aka biya. A daren da waɗannan makamai suka fara sauka, a daren munanan al'amura suka ci gaba da faruwa a Gaza. ‘Yan uwa, an yi kisan kai a Gaza, mummunan kisan kai, wanda za a iya cewa rabon da a ga rayukan da suka kwaranya a Gaza kusan tun farkon wannan yaƙin, an kwaranyar da jinaye, an mayar da jinin masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A rana guda akwai sanda a wannan dare kusan mutum sama da 600 ne suka mutu, ƙananan yara, mata da kuma tsofaffi. Su suka fi yawa a cikin waɗannan hare-hare. An ci gaba da kai wannan hari, babu dare, ba rana, ba yamma, babu asuba, babu cikin dare, a kowane lokaci Isra'ila kawai hari take kaiwa, ba ta ƙaƙƙautawa ko kaɗan. Babu awa ba minti, a kowane lokaci kawai sai da makami suna sauka. Mutum yayi gabas makami, yayi gabas, yayi kudu, yayi arewa, ko ina makaman Isra'ila kawai zuba suke yi. Saboda waye ba su kuɗaɗen? Laraba sun siya. Makamai ya fito, ya shiga inda ya kamata ya shiga, kuma yana sauka inda suke so ya sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, kada ku manta, wayannan bayin Allah suna cikin halin yunwa domin Isra'ila ta datse hanyar shigar da abinci ga wayannan bayin Allah har na tsawon, ko in ce tun kafin kusan sati 12 da ya gabata. Yan uwa, tun kafin azumi suke cikin wannan halin, a haka suka yi azumi. Muna kallon wasunsu ba abincin kirki sai ganyayyaki kawai suke ci, suna mutuwa da yunwa. Ga Masar, ga Jordan, ga Qatar, ga Saudi Arabia, ga Kuwait, ga Bahrain, duka waɗannan ƙasashe ‘yan uwa suna kewaye da wannan yanki, kuma Larabawa ne ‘yan uwansu, ba wanda yake iya taimaka musu, ba wanda yake iya taimakon su, kowanne jira yake Isra'ila ta bashi izini sannan ya shigar da kaya. Idan har bata ba da izini ba, to ba hali a shigar musu da kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, a cikin wannan daren ƙasar China ta turo wakilanta na musamman zuwa birnin Tehran, babban birnin Iran kenan, ƙarƙashin jagorancin ambasada na China da ke Iran ɗin mai suna Chang Feiwu. Ya yi maganganu kan yadda za a taimaki Gaza da kuma yadda duniya ta shiru aka zira wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ido akan lallai da tallafa wa mutanen Gaza. China ta bayyana cewa aikin Palestine ba aiki ne da ya dogara da wata ƙasa guda ɗaya ba, aikin duniya ne baki ɗaya, aiki ne na mutuntaka da kare ɗan adamtaka, aiki ne na kowane ɗan adam na duniya, ba abu ne da yake da alaƙa da addini ko yake da alaƙa da wata ƙabila ba, abu ne da yake da alaƙa da ɗan adamtaka mutane ta duniya. Sun yi maganganu kala biyu, sun yi magana kan Gaza, sannan Tehran ta amsa musu kuma ta ba su cikakkiyar dama tattauna yadda za a shawo kan al'amarin mutanen Gaza. Wakilan na China su ma sun bayyana matsayarsu akan yankin Taiwan, inda ambasadan ya bayyana cewa Taiwan is an inalienable part of China territory. Bayan kammala wannan tattaunawar washe gari, China ta fara gabatar da wasu bayanai cewa za ta kai kayan agaji cikin yankin Gaza, kuma ta ja kunnen Isra'ila da kuma ƙasashen Larabawa akan cewa za ta turo jiragenta na kawo agaji, ma'ana cargo airline ɗinta kenan, wanda zai ke ɗauke da kayayyakin agaji. Matuƙar aka samu wata ƙasa ko Isra'ila ko cikin ƙasashen Larabawa aka samu wata ƙasa ta yi ƙoƙarin taɓa wannan jirgi nata, to za ta yi mata mummunan mataki. Jaridar China Military ta wallafa mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar ta China cewa "Israel, your arrogance end now. If you lay even a finger on our cargo bound for Gaza, we will reduce your military bases into ash and turn your cities into silence. This is not warning, it's a promise." Rundunar tsaron ta China ta ayyana cewa taurin kai da tsaurin kai na Isra'ila ya kamata ya zama ƙarshe. Idan har Isra'ila ta ɗora ɗan yatsanta, ko da ɗan yatsanta ne, akan jirgin kago na ɗaukar kaya wanda suka kawo kayan agaji zuwa Gaza. Idan kika taɓa jiragenmu, za mu mayar da sansanonin sojojinki toka, sannan za mu mayar da biranenki su zama shiru tsit.
Wannan ba kashedi muke ba Isra'ila, wannan alkawari ne tsakaninmu da ke. Shi ma da kansa mai gayya mai aiki, ministan tsaron ƙasar China, ya yi kakkausan suka da kuma jan kunne mai ƙarfi kamar haka. Anyone who wants to spend the night in hell should do us the horror of intercepting our humanitarian aid flight to Gaza. Ministan na tsaron ƙasar China, duk wanda yake so ya kwana a cikin wutar jahannama, to ya gwada taɓa jiragen ƙasar China wanda suke ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza. China ta ɗauko wannan jirgi nata cike da kayan agaji na abinci, ta shigo da shi yankin Gaza, inda ta riƙa wullo shi daga sama sanye da balan-balan ɗin nan wanda zai sako a hankali ba tare da kayan sun fashe ba. Alhamdulillah, wayannan kaya sun shigo kuma an rarraba su ga mabukatansu. Kuma Isra'ilan, ƙasashen Larabawan da suka saba kaɗe makamai irin wayannan ko kuma suka saba kai hare-hare ga duk lokacin da ake son a kai wa Gaza tallafi ko kuma a kai wa Isra'ila hari. Haka dai suka zura ido suna kallon wannan jirgi iya sauke waɗannan kaya, ba wanda ya ce ufa. Abin kunya ga al'ummar manzon Allah wanda ba a cikin musulunci yake ba, wai shine ya ga ya kamata ya tallafawa al'ummar musulmi. Alwadar Larabawan nan mala. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce tir da Larabawa, wailul lil arab, wailul lil arab, wailul lil arab. Haka Allah ya faɗa, ce tir da Larabawa. Manzon Allah wannan lokacin ya kalla, wannan lokacin Allah ya haska masa ya gani kiri-kiri, kun fi kowa yawa, mitsitsiyar ƙasa Isra'ila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan an gama raba wa'annan kaya, an samu wata ma'ajiya inda aka ajiye wa'annan kaya da zummar idan garin Allah ya waye, za a ci gaba da rarraba su ga asalin mabukatansu. Mutanen Mahmud Abbas, ma'ana mutanen Al-Fatah kenan, wannan dai ƙungiyar da Larabawan Saudiya, Qatar da Dubai da Masar suke buƙatar a bawa Falastinawa su su kasance su suke jagorantar su, su ne suka fitar da bayanan sirri na inda aka ajiye wa'annan kayan. Suka kuma nuna wa Isra'ila gurin. A cikin daren nan, 'yan uwa, Isra'ila ta riƙa ruwan bam akan wa'annan kaya, bata ƙyale komai ba sai ta ƙone duk wani abu da aka kawo wannan gurin. Zan iya cewa wa'anda aka iya rabawa a wannan daren shi ne kaɗai abin da suka amfana da shi, amma ragowar an riga ya an bambame su saboda ana da buƙatar su mutu da yunwa kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin mu bar Canan dai, Canan ta gabatar da wani makami ɗauke da wata rada wacce za ta riƙa samar da cikakken tsaron sararin samaniya da kuma binciko da kuma gano jirgin nan mafi haɗari na Amurka wanda ake kiran shi da suna US Fifth Generation Stealth Fighter Jet, waɗanda su aka fi sani da F Series, wato F-16, F-22, F-35 da sauransu. Wannan Air Defense System, wato ragar tsaron sararin samaniya wacce China ta mallake ta, ta bayyana ta cewa ita ce makami ƙurin kus za ta kawo ƙarshen hatsabibancin wannan jirgi na Amurka, kuma ta yi alkawarin kafa shi a manya-manyan gurare wanda za ta tallafa wa Yemen da shi. Don ba ku manta bayan uwa, dama na faɗa muku cewa lokacin da China ta amince cewa za ta sa kuɗaɗenta ko za ta taimaka wurin gina airport ɗin Sana'a ta Yemen, na faɗa muku cewa tun a lokacin China tana son ta girka air defense system ɗinta ne a wannan wurare, ta samu damar shigo da su. To gashi ma ta bayyana a hukumance. Allah mun gode maka. Bari mu ƙyale China haka, mu koma Isra'ila don mu gano waccan ƙarya da suka shuka wa mutane da kuma yaudarar duniya da suka yi akan saɓaninsu na ƙarya da suke ɗorawa. A ranar 21 ga wannan wata na Mayu shekarar 2025, Benjamin Netanyahu, shugaban ko in ce Prime Minister na Isra'ila, ya gabatar da taron manema watsa labarai na duniya inda ya bayyana musu matsayarsu kamar haka. A ciki akwai ƙarya, sannan kuma akwai gaskiya. Akwai guraren da za mu ɗauke su na ƙaryar, za mu nazarta su, sannan kuma akwai guraren da za mu ɗauki na gaskiya ne, kuma za mu tabbatar da su. Ga bayanan nashi kamar haka. We are working to designate Qatar as an enemy state. Qatar aid Hamas, and I have repeatedly to strike it. I instructed my media advisors to attack Qatar. Muna aikin ganin mun kaddara ƙasar Qatar a matsayin ƙasar maƙiyanmu domin tallafin Qatar yana shiga Hamas. Ma'ana Qatar na tallafawa Hamas. Ina ƙara maimaita muku cewa lallai zan hari Qatar. Kuma na umarci masu bani shawara akan kafafen yatsa labarai akan cewa lallai su shirya hari ga Qatar. Tambaya anan shine, ta ina tallafin Qatar zai shiga cikin wato Hamas ba tare da sanin Isra'ila ba? Tambaya ta biyu kuma shine, dama idan za a shirya hari, masu ba da shawara akan harkokin sadarwa ake gayawa, ba sojoji ake ba umarni ba? Kun san shi Netanyahu bai iya yaudara ba, mutum ne mai izza, mai kifaɗi, shi yasa bai iya yaudara ba, da yayi ta ake ganewa. Mu ci gaba. We are committed to achieving all the war goals in Gaza, and the work is not yet over. Muna aiki tukuru domin cimma manufanmu ta yaƙi a Gaza, kuma al'amarin bai ƙare ba har yanzu. There are 20 living prisoners and 30 bodies, and we work to recover them all. Akwai fursunoninmu masu rai guda 20 a hannunsu, sannan akwai gawawwakinmu guda 38, kuma muna aiki tukuru domin mu ga cewa mun dawo da su. We have dealt the Houthis heavily blow, but we have not had our final word yet. Mun yi ƙoƙari mun ji da Huti, mutanen Yaman kenan, sannan mun rage ƙarfin hare-harensu, amma dai har yanzu muna aiki tukuru, ba mu gama ba tukunna. I spoke with President Trump 10 days ago. He told me, "I have an absolute commitment to you and the state of Israel." The president also told me this week.
All reports of crisis in relations are fake. A few days ago, I spoke with Vice President of America, Vance, and he told me, "Don't believe fake news. All it is spin." Netanyahu ya ce, "Na yi magana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kwana 10 da suka wuce, ya kuma bayyana min cewa yana matuƙar tare da mu kuma iya tare da ƙasar Isra'ila shi da gwamnatinsa. Sannan cikin satin nan mun ƙara waya da shugaban na Amurka, ya bayyana min cewa dukkanin rahotanni da nake gani na cewa akwai saɓani tsakaninsu da ƙasar Isra'ila ko wani abu da ya shafi alaƙar su, dukkansu ba gaskiya bane, shiri ne kawai. 'Yan kwanakin da suka gabata nan na kwana-kwanan nan mun ƙara waya da mataimakin shugaban ƙasar Amurka mai suna Vance, shi ma ya maimaita min cewa in daina yadda da labaran ƙarya, wannan labarai ne kawai da muka haɗa su." Me dalilin da yasa Netanyahu ya fito yake tona wannan asirin nasu da suka yi a ɓoye? Allah kenan. Matsin lamba cikin gida ya dame shi, matsin lamba mai ƙarfin gaske shine ya dame shi, saboda manyan jami'an gwamnati sun fara magana akan cewa lallai alaka da ke tsakanin Amurka da Isra'ila tana lalacewa, kuma suna ɗora laifin kan Netanyahu. Bari ku je yanayin rahotannin. Sprinter ta bayyana cewa shugaban adawa na ƙasar Isra'ila mai suna Lapid Yair ya ce, "Netanyahu lied for us. He is not in full coordination with the US government. He has lost Trump support." Netanyahu ƙarya yake muku. Ba shi da cikakken haɗin kai da kuma goyon bayan gwamnatin Amurka, sannan ya rasa goyon bayan shugaban Amurkan, wato Trump. Jami'a a hukumar leƙen asirin cikin ƙasa, ko ka ce hukumar 'yan sandan farin kaya na cikin ƙasa, wato Knesset, ta bayyana a gaban majalisar inda take cewa America did not trust Netanyahu and don't want to depend on him. They work directly with Iran, with Saudi, and with Houthi and Hamas without Israelis. This is bad for Israeli interest, and the Prime Minister is to blame for this 7th October. RT News, 22nd May 2025. Amerika bata amince da Netanyahu ba sosai, kuma ba ta son dogaro akan bayanansa ko kuma dogaro da aikinsa. Ta yi aiki kai tsaye tsakaninta da Iran, da Saudi Arabia, da kuma Houthi, kai har ma da Hamas, duka ba tare da Isra'ila ba. Wannan mummunan labari ne ga bukatun Isra'ila. Kuma Firayim Minista Netanyahu shi za mu ɗora wa alhakin harin 7 ga watan Oktoba. ‘Yan uwa, to wa'annan zarge-zarge shi yasa Netanyahu ya fito yayi wannan bayani cewa wannan abu shiri ne tsakaninsu. Wannan ta tilasta ya sa ya tona asirin kulle-kullen da ke tsakaninsu da Trump ko kuma gwamnatin Amurka lokaci guda. Sai dai wannan babbar dama ce ga Amurka a nan gaba da za ta iya zamewa Isra'ila in taso da wannan gabar. Amma dai yanzu ba hakan ake ciki ba. Netanyahu ya ci gaba da cewa a daidai lokacin da yake fuskantar manema yaɗa labarai, "We are working to prevent Iran from enriching uranium and we maintain our right to defend ourselves." Muna aiki tukuru don mu tabbatar da cewa mun hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran ci gaba da sarrafa makamashin nukiliya, mana makamashin uranium, wanda shi da shi ake sarrafa nukiliya din. Kuma za mu ci gaba da kula da matsayarmu da kuma ‘yancinmu na kare kai. Ita ma wannan gabar bari mu duba ta. Wannan ra'ayin Isra'ila ne kai tsaye. Press TV ta rawaito cewa ministan harkokin wajen ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Abbas Araghchi, ya bayyana cewa uranium enrichment will continue with or without deal with US or Iran withdraw from negotiation. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran ya bayyana cewa shigowa tare da sarrafa makamashin uranium zai ci gaba ko da yarjejeniya ko ba yarjejeniya, ko kuma Iran ta fice daga cikin yarjejeniyar ma gaba ɗaya ko tattaunawar da ake tsakaninsu da Amurka. Kun ga anan buƙatar Isra'ila bata biya ba. A nan wurin ƙarya ta shigo ciki kenan. Netanyahu ya ci gaba da cewa all areas of Gaza Strip will be under our control. We change the pace of Middle East, limited Hezbollah capabilities, toppled the Assad regime government, and shattered the axis of evil led by Iran. Dukkanin ɓangarorin zirin Gaza zai kasance ƙarƙashin ikonmu. Za mu canza tsarin siyasar Gabas ta Tsakiya. Mun takaita aikace-aikacen Hezbollah, mun barar da gwamnatin Bashar al-Assad, mun kuma lalata sansanin shaidanu wanda Iran take jagoranta. Babban abin la'akari a nan shine bayan shigar waɗannan kuɗaɗe na Larabawa cikin Amurka, Netanyahu ya fito da manufarsa cewa zai yi mummunan mamaya a yankin zirin Gaza. Kuɗaɗe da za a sai sojoji na haya da na cikin gida kyauta ya shigo wa Isra'ila. Makamai sun shigo wa Isra'ila, saboda haka za a yi wannan mission ɗin. Kuma Laraba sun biya wannan kuɗin aikin ne kawai. Abu na biyu, ya ce za su canza tsarin siyasa Gabas ta Tsakiya, kuma sun takaita aikace-aikacen Hezbollah, sun kuma barar da gwamnatin Bashar al-Assad, sun kuma tarwatsa dandazo na shaidanu wanda ya kira sa haka, wanda kuma ya ce suke ƙarƙashin jagorancin Iran. To tambaya anan shine duka da suwaye da suwaye ya amfani wurin cimma wannan manufa? Waccan Qatar ɗin da yake cewa zai mayar da ita ƙasar makiya a wurinsa, to da Qatar ɗin da aka yi amfani gurin barar da gwamnatin Bashar al-Assad ta hanyar ɗaukar nauyin hakan. Idan mun duba rahoton bayanan sirri na hukumar leƙen asirin ƙasar Sin da ta bayyana cewa daga Qatar aka ɗauki nauyin biyan waɗannan al'amura, sojoji da aka rika biyan su biliyoyin kuɗaɗe duka Qatar ce, kuma da kuɗin Qatar aka yi amfani gurin biyan waɗannan sojoji na Siriya. Sulhun da aka yi tsakanin Hezbollah, suwaye suka rika kai goro suka kai mari akan lallalle sai an aminta da wannan sulhu? Su ɗin ne dai waɗannan Larabawa, Saudiya da kuma Qatar.
Kun ga anan tufka da warwara ta zo, asiri fa iya fitowa. Ya ci gaba da cewa, "We hold the Biden administration responsible for our inability to achieve absolute victory in Gaza due to the arms export ban to Israel." Mun ɗora wa gwamnatin Biden alhakin rashin samun isasshiya wadatacciyar nasarar da muka samu a Gaza saboda takunkumin da ya ƙaƙabawa Isra'ila na fito da makamai daga Amurka. Bayahude Bayahude ne, yayin da Joe Biden ya rika tura ƙasar Amurka a cikin rami saboda ya kare wannan ƙasa, amma yau sun ɗora mai nauyi na faɗuwarsu da kuma rashin nasarar da ba su samu ba. Dama ya faɗa musu yana cewa babu wani shugaba da zai zo da zai muku abin da ne muku. Netanyahu ya ci gaba da bayaninsa a gaban manema yaɗa labarai na duniya. "Trump's Gaza's displacement plan is genuine. It could change the face of the Middle East." Netanyahu ya ci gaba da cewa tsarin da Trump ya zo da shi na kwashe mutanen Gaza daga Gaza gaba ɗaya da raba su zuwa Jordan da Masar, wannan shiri fa da gaske ne kuma a kansa ake, kuma wannan zai ƙara canza yanayin siyasar Gabas ta Tsakiya, in ji Netanyahu. Nan ma 'yan uwa, abin da zamu lura da shi anan shi Masar da Jordan su ne aka ce za su ɗauki kaso mafi tsoka na mutanen Gaza. Saudiya da Qatar da Dubai su ne za su ɗura kuɗin su dala biliyan 50 da wani abu domin gina Gaza. Har yanzu dai ana tare da Qatar ɗin da yake cewa zai kaddara ta a matsayin enemy, kuma komai iya dangane da su ɗin. Saboda haka shiri ne kawai. Shi dama na faɗa muku bai iya makirci ba. Bari mu tsaya a nan, za mu dawo Isra'ilan domin ya ƙara yin wani press conference ɗin inda ya gabatar da bayanai na gaskiya ba na ƙarya ɗin ba. Bari mu tsallaka Europe. Ranar 20 ga watan Mayu na wannan shekara, jaridar Cradle ta rawaito cewa, ko da yake kafin in tafi wannan rahoto akwai wanda ya fi shi muhimmanci. Jerusalem Time a ranar 21 ga watan nan ta rawaito cewa Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, yana iya ƙoƙarinsa wurin sarrafa Turai, musamman manyan ƙasashen Turai wanda ake kira European powers. Isra'ila ta bayyana cewa Macron ya yi amfani da ƙwarewarsa ya sanya hannu a siyasar Germany, ya kuma ƙara sanya hannu a siyasar Amurka, a siyasar wato Birtaniya, inda ya kasance ƙasashen Faransa, Germany da kuma Britain suna ƙasan siyasarsa kuma yana juya su yadda yake so. ‘Yan uwa, inda matsalar take, Macron, wato Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, da na Germany da Prime Minister Starmer na Ingila, dukkaninsu sun ƙware a makirci, sun iya makirci ƙwarai da gaske. Amma shi Netanyahu bai iya ba, saboda shi mutum ne mai izza, bai iya makirci ba. Al'amarin ba zai musu daɗi ba gaskiya. Ranar 20 ga wannan wata, jaridar Cradle ta rawaito cewa "British sanction on Israel settlers and the companies for violating Palestinian rights." Birtaniya ta ƙaƙabawa mazauna, wato mutanen Isra'ila mazauna ƙasar ta Britain da kuma kamfanonuwansu takunkumai saboda samunsu da aka yi da hannu wurin take haƙƙin ko kuma 'yancin Falastinawa. "Britain consider imposing sanctions on Smotrich and Ben Gvir." Jaridar Moscow News ita ma ta bayyana cewa Birtaniya tana ƙoƙarin ƙaƙabawa ministan kuɗi na Isra'ila wato Smotrich da kuma tsohon ministan tsaron cikin gida Ben Gvir takunkumi, shi ma duka akan zargin take haƙƙin Falastinawa. Moscow News da kuma RT News da Megatron da Sprinter da Current News Report sun rawaito cewa duka a ranar 22 ga wata, jiya kenan, 17 European countries are considering imposing sanctions on Israel according to Belgian Prime Minister. Ƙasashe 17 da ke cikin Europe sun bayyana ra'ayinsu na a ƙaƙabawa ƙasar Isra'ila takunkumi. Wannan bayani ya fito daga bakin Prime Minister ƙasar Belgium. Wasu suna zargin wannan ya biyo bayan rahoton da RT News ta rawaito cewa Israeli soldiers open fire on European diplomatic delegation at the entrance of Jenin refugees camp in West Bank. Sojojin Isra'ila sun buɗe wuta akan jami'an diflomasiyyar Europe, wato Turai, wayannan wakilai na diflomasiyyar Turai a hanyar ta shiga yankin Jenin ko kuma sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke yankin West Bank na Palestine. Wasu na ganin wannan ne dalilin da ya sa aka fusata, amma gaskiyar magana ba haka abin yake ba. Yanayi ne na tattalin arziki ya yi musu yawa. Suna buƙatar ci gaba da hada-hadarsu na kasuwanci a ruwa, amma yamane sun hana su. Kuma an yi duk mai yiwuwa gurin tarwatsa yamanan nan, al'amarin ya ci tura. Har ma Amurka da kanta ta gagara wannan aiki, ita ma neman sulhu ne tsakaninsu da ita. Kuma sun gano Amurka sosai, kuɗinta kawai take nema, ta ƙulla alaƙarta da su, ta samu damar wucewa da kuma haɗa kuɗaɗenta. Kuma sun ga ribar da Amurka take samu, tiriliyoyin daloli da wanda za a ɗauki lokaci, shekaru za a ɗauka gabanin a tara su. Amma a ƙanƙanin lokaci ta hanyar wannan siyasa ta Donald Trump ya samu waɗannan kuɗaɗe, su kuma suna cikin damuwa ƙwarai da gaske. Kuma ba abin da ya haɗa su da wannan damuwa sai tsayawa Isra'ila da suka yi. Tattalin arzikin su fa iya rushewa matuƙa. A gefe guda suna kallon tashin hankali yayin da suka ƙi sa hannunsu a yakin, masifa za ta same su ƙwarai da gaske, domin idan an kayar da Isra'ila to za a zo a kayan musu kuma za a shiga cikin al'amarin su baki ɗaya. Amma idan Isra'ila na tsaye to su ma suna tsaye, Laraba suna tsaye, duka al'amura ne da za a yi amfani da su domin gudanar da al'amuran yau da kullum, kamar yadda aka saba zaluntar mutanen duniya, musamman Afirka, Larabawa da kuma mutanen Asia. A ɗauke arziki a kai shi Europe da Amurka, nan ne kaɗai wurin shakatawa duniya.
Europe sun zo da wata manufa yadda za su taka wa Amurka birki, amma ta hanyar amfani da wayo da makirci. Gurin da ba kya so, mu nan za mu ce muna so. Gurin da yake so, nan za mu ce ba ma so. Lokacin da Trump ya zo da maganar haɗe Canada da kuma yankin Greenland, wato yankin Denmark, idan ba ku manta ba, Europe sun haɗa kai gaba ɗaya tare da Canada da kuma wannan yanki gaba ɗaya. Sun haɗa kansu guri guda, sun hana Trump cimma wannan buri nasa. Haka maganar sulhun Amurka da Rasha akan maganar Ukraine, shi ma in suka sake ya iya kulla wani abu ya nasara ba tare da su ba, to al'amarin su ya lalace kenan. Nan ma suka yi ƙoƙari suka iya yin su, al'amarin har yanzu ya ki tafiya. To wannan ma kuɗaɗen nan da yake ta karɓa a hannun Larabawa, kuma sun san cewa manufar Larabawa shine a ba da wannan kuɗin don rushe mutanen Hamas baki ɗaya. To a nan gurin ma sun bayyana a matsayin masu adawa da wannan tsari, ba dan Allah ba, ba dan suna ƙaunar Hamas ba, ba dan suna son musulunci ba, a'a, dan sabawa tsarin Amurka da kuma tsarin cimma burin siyasa. Ingila da Faransa da kuma ƙasar Canada sun yi wani bayani mai matuƙar ɗaure kai a hukumance, kuma suka yi bayanin cewa dole ne a kafa ƙasar Palestine, a kuma ba da cikakken ‘yancinta, a dakatar da zubar da jinayen nan haka. Kuma bayan wannan magana kai tsaye da suka yi, sun biyo bayan ɗorawa Isra'ila sanction da aka ba mata takunkumai, wanda hakan ke nuna kamar da gaske suke wannan maganar. Wannan kamar al'amari ne da zai sa su ma Larabawa su ce saboda me ake haka, su ma su gayyato su don su karɓi nasu raba. Allah ya sa jama'a kuna gane karatun sosai. Da alama Hamas ta ji daɗin wannan rahoto, ta ma ɗora akan shafinta cewa Hamas welcome US UK, I'm sorry, Hamas welcome UK, France and Canada statement. Hamas ta yi murna da bayanin da ƙasar UK, wato Britain, da kuma Faransa da Canada suka yi akan cewa lallai a bata cikakkiyar 'yancin ƙasarta, a kafa ta a matsayin ƙasa, a kuma dakatar da zubar da wannan jini. Sun kuma kaddara Isra'ila a matsayin 'yar ta'adda mai kuma kisan ƙare dangi. Jama'a, ina fata kun ɗau hannu, kun gane me Europe suke buƙata a wannan lokaci. Saboda wannan balahira, Prime Minister Isra'ila, kamar yadda na faɗa muku, ba shi da haƙuri, ya kirawo taron gaggawa cikin dare inda ya bayyana martaninsa ga waɗannan ƙasashe guda uku. Jaridar Megatron ta wallafa cewa Netanyahu attacks on UK, France, Canada and Germany after they warned him for the atrocity in Gaza. When mass murders, rapists, baby killers, kidnappers, thank you, you are on wrong side of justice. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kakkausan suka ga ƙasar Birtaniya, Faransa, Kanada da kuma Jamus akan cewa bayan sun soke shi, sun kuma zarge shi da cewa sun kuma ja kunnensa akan cewa yana kisan kiyashi a Gaza. Ya ƙara da cewa masu kashe mutane, masu kashe yara, 'yan garkuwa da mutane, a nan fa iya nufin mutanen Hamas. Ya soke su da cewa sun marawa gurin da bai dace su marawa baya ba, kuma sun bawa adalci baya. Subhanallah, lalle duniya babu gaskiya. Gashi da bakinsa.
For these neo-Nazis, Free Palestine is just today's version of Heil Hitler. They don't want a Palestinian state. They want to destroy the Jewish state. They want to annihilate the Jewish people who've been in the land of Israel for 3,500 years. I could never understand how this simple truth evades the leaders of France, Britain, Canada, and others. They're now proposing to establish a Palestinian state and reward these murderers with the ultimate prize. Well, for 18 years, we had a de facto Palestinian state. It's called Gaza. And what did we get? Peace? No. We got the most savage slaughter of Jews since the Holocaust. You won't be surprised to learn that Hamas thanked President Macron and Prime Minister Starmer and Carney for demanding that Israel end its war in Gaza immediately. Hamas was right to thank them, because by issuing their demand, replete with a threat of sanctions against Israel, not Hamas, these three leaders effectively said they want Hamas to remain in power. They want Israel to stand down and accept that Hamas's army of mass murderers will survive, rebuild, and repeat the October 7th massacre again and again and again, because that's what Hamas is vowed to do. I say to President Macron, Prime Minister Carney, and Prime Minister Starmer, when mass murderers, rapists, baby killers, and kidnappers thank you, you're on the wrong side of justice. You're on the wrong side of humanity. And you're on the wrong side of history.
To ‘yan uwa, bari mu leƙa kuma yankin Yemen, Yamanai mutanen Allah, su ma mu ji a wani hali suke ciki. Duka wannan balahira da ake, Yamanan ba su canza matsayarsu ba na tsayawa mutanen Gaza. Za ku ji kowane lokaci idan za su kai hari suna jaddada manufarsu ta kai wa'annan hare-hare, inda suke bayyana ta kamar haka. This attack is for the oppressed Palestinian peoples and their mujahideen and in rejection of the crimes of genocide perpetrated by Zionist enemy against our people in Gaza Strip. Wannan hare-hare muna yin su ne saboda ababen zalunta mutanen Palestine da kuma mujahidansu, domin tirjiya ga zalunci da kuma kisan kiyashi da ake musu wanda Yahudawa ko Sahayoniyawa ke yi, makiya Allah suke yi akan ƴan uwanmu mutanen Gaza. Duk sanda za su gabatar da bayanin su bayan da suka kai hare-hare, suna maimaita wannan niyyar tasu, kuma suka maimaita cewa bayan sun yi nasara, abin harin su ya kai inda suke so, sukan ce: "Almautu lil Isra'il, almautu lil Amurka, alla'ata adal Yahud, labbaika ya Aqsa." Mutuwa ga Isra'ila, mutuwa ga Amurka, la'anar Allah.
Akan Yahudawa. Labbaika ya Aqsa, ana ɗakin Allah mai alfarma, Baitullahil Maqdis. Yamanai sun ɗauki matakai guda biyu, sun kai mummunan hari jiya a wannan makeke kuma babban airport na Isra'ila, wato Ben Gurion. Kuma ‘yan uwa, mu gode wa Allah domin sun yi nasara. Akwai tarin makamai da Amurka ta kawo wannan ƙasa ta Isra'ila domin a bambame wa'annan bayan Allah. To Allah cikin ikonsa bai ba su ikon kwashe wa'annan makamai ba. Akwai su da yawa a wata ma'ajiya da ke wannan airport na Ben Gurion. Kuma alhamdulillah, wannan makami mai suna Yafa ballistic missile ne, ya sauka a daidai wannan guri kuma ya tarwatsa wa'annan makamai. Alhamdulillah, mun gode Allah. ‘Yan uwa, mu ce wa Allah alhamdulillah. Matakan Yamanan bai tsaya a nan ba, ‘yan uwa. Yamanan sun ɗauki wani mataki mai tsauri ga Isra'ila. Wannan mataki kuwa shine sun yi banning ɗin babbar cibiyar tattalin arzikinta, ma'ana Haifa. Haifa shine babban birni wanda yake ɗauke da kaso mafi tsoka na tattalin arzikin ƙasar Isra'ila. Manya-manyan port ɗinta da mashiganta da depot-depot na manta da manya-manyan kamfaninnikanta duk a nan wurin suke. Yamanan sun ƙaƙaba takunkumi da cewa duk wani kayayyaki ko na shiga ko mai ko abinci ko ruwa ne za a ɗauko, in dai zai nufi wannan wuri, to sun sami takunkumi, kai tsaye za su bambame shi. Saboda haka hatta haɗe-haɗen magunguna da chemical da ake haɗa magani da abinci da duk wani abu da yake kaiwa da komowa ke shigowa ta wannan gurin, to yanzu Yamane sun bambame wannan guri, sun kuma riƙe shi. Duk wani abu da ya taho zai shiga wannan yanki, shi ma ya zama nama. Wannan zai ƙara durƙusar da Isra'ila kuma zai dakatar da al'amuranta. Kamfaninnikanta da yawa za su daina aiki, saboda daga nan ne suke samun kayayyakin masana'antu, suke samun sinadaran da suke juya al'amuransu da shi. Hatta abubuwa na yau da kullum za su yi matuƙar ƙaranci a ƙasar. Sai dai Larabawa su ƙyale ba, ko da sun toshe can, to su za su buɗe ƙofofinsu, za kuma a ci gaba da turo musu kaya kyauta. Kun ko kuɗin mota da za a riƙa biya na trucks, wallahi Isra'ila ba biya take ba. Isra'ila ba ta biyan waɗannan kuɗaɗe, Larabawa ne kawai suke tura waɗannan kuɗaɗe a kuɗin su saboda gatan da take da shi a wurin su. Bayan sun kai wannan hari, Yamani mutanen Allah sun ƙara da cewa our operation will continue until the aggressions against Gaza stop and the blockade is shift. Za mu ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare har sai zalunci da ake akan ƴan uwanmu mutanen Gaza an tsaya, sannan sai an buɗe musu ƙofofin shigo da abinci, sannan mu ma za mu buɗe muku ƙofofin shigo da naku abincin, ku mutanen Falasɗinu, ku mutanen wato Isra'ila. A nan dai an toshe wa Isra'ila ita ma abin da ta toshe wa mutanen Gaza. Daga Yaman bari mu shiga kuma Iran, su kuma mu ga me ake toyawa a wannan ƙasar. A jiya majalisar Iran ɗin ta amince ta kuma sa hannu akan yarjejeniya da ta shiga tsakanin Rasha da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin, wacce aka sa mata hannu tun ranar 16 ga watan Disambar shekarar da ta gabata. Wannan yarjejeniya yarjejeniya ce wacce ta shafi al'amura da yawa da ya shafi harkar soja, tattalin arziki, tsaro, social life da kuma wasu al'amura da yawa waɗanda lokaci ba zai ba da damar tattauna su ba. Amma dai kamar na yi bayani mai ƙarfi mai faɗi kan wannan dokoki da kuma alaƙoƙin da za su bayu da kuma inganta su yayin da aka fara amfani da wannan doka. Wannan agreement da kuma dokoki za su share tsawon shekara 20 ana gudanar da su tsakanin wannan ƙasa ta Iran da kuma ta Rasha. Kamfanin dillancin labarai Reuters ya rawaito cewa oil price jump in report that Israel preparing to attack Iranian nuclear facilities. Traders fear any attack could threaten crude supplies from Iran, the third largest producer in the OPEC group of oil exporters. Wannan kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa farashin mai ya ɗaga, ya yi tashin goron zabi sakamakon rahoton da duniya ta samu cewa Isra'ila na shirye-shiryen kaiwa ƙasar Iran hari a tashar makamin nukiliyanta. 'Yan kasuwa sun ji tsoron wannan hari zai iya haifa ko kuma zai iya taɓa hada-hadar mai ko ɗanyen mai da ke tsakanin ƙasashen duniya. Ƙasa ta uku mafi girma da take samar da mai a cikin jerin ƙasashen masu arzikin mai, wato OPEC, a ce ta tsaya ko ta samu matsala. To kawo kun ga kenan abin da take samarwa ba da samar ba zai jawo man duniya ya karanci, kuma farashi ya ƙara, wato farashi ya ƙara tashi domin man zai karanci. A nan babban magana a nan shine, in ba irin wannan lokaci ba, ta yaya za ka gane cewa Iran ce ta uku a cikin manyan ƙasashe masu fidda mai a duniya? In ba irin wannan ba, ba a ganewa. Yaushe Iran ta zama wannan? Yaushe ta zama ta uku a cikin masu fidda mai a duniya? Kada ku manta, ita ce fa ta biyu a cikin masu fidda gas a duniya. In ba irin wannan al'amari ba, ba hali ka sani. Wannan dai ya samu ne sakamakon BRICS. BRICS ce ta ba da wannan damar. Wannan man da take fitarwa, sun fahimci cewa zai karya tattalin arzikin duniya, zai kuma karya farashin man na duniya gaba ɗaya. Gwanda a bata adadin da take so ta samu, a bata don ya zama akwai control a kasuwar. Dole aka ƙarawa Iran ɗin lissafi, aka ƙara mata yawan adadin abin da ake bata sakamakon an doɗe man sata da yake shigowa daga wasu gurare. Man da ake fito da shi, a tsallako da shi don cinikayya da Europe daga yankin Gabas ta Tsakiya, Yamane sun bambame. Wannan ya ba Iran damar ƙara adadin manta domin shigar da shi zuwa ko ina a duniya. Nata baya haruwa, na wani kuma za a iya harasa. Wannan kasuwanci ne da Rasha da China da kuma Iran suke gabza shi, sai kuma ƙawayen da suka ɗauki ɗawainiyar su ko kuma suke tare da su. Akwai rahoton da CNN ta wallafa a jiya inda take cewa the US is also prepared to help Israel to attack Iran. The US is stepping up intelligence collection to be prepared to assist Israel leaders to decide strike on Iran.
CNN ta rawaito cewa Amurka na shirye-shiryen tallafawa ƙasar Isra'ila ta yadda za ta kitsa hari na gaggawa akan Iran. Amurkan ta shirya masana fikirarta don su taimakawa Isra'ila yayin da Isra'ilan ta shirya ta kuma yanke shawarar yin hakan. Wannan iya nuna Amurka na shirin zamewa kai tsaye ko kuma gaba da gaba da kai wannan hari da kuma ɗora Isra'ila akan wannan layin kai tsaye. Amma Sayyidi Muhammad Marandi, babban jami'in siyasa ne, masani akan har al'amuran yau da kullum, mai fashin baki akan harkokin siyasar Iran, ya bayyana cewa US doesn't need intelligence if they strikes the Zionist regime will seek US support relying on bases on Turkey and the Persian Gulf. If strike occur, Iranian will combine True Promise 3 with something for more brutal. Sayyidi Muhammad Marandi ya ce Amurka ba ta da buƙatar tura wani ɗan leƙen asiri ko kuma jami'in fikira domin tallafawa Yahudawa don kaiwa Iran hari. Za ta yi amfani ne da sansanoninta da suke Gabas ta Tsakiya da kuma Turkiya, sansanoninta da suke yankin tekun Fasha, da su za ta yi amfani don ta kai wannan hari. Saboda haka ba ta da buƙatar wani shirye-shirye ko kuma tura wasu mutane na musamman don yin haka. Idan kuma wannan hari ya tabbata, to ina sanar da ku cewa Iran za ta mayar da martani, za ta ƙara akan Promise 3 ɗinta ma alƙawari na uku, kuma abin zai kasance mummuna, zai kuma zubar da rayuka masu yawan gaske. Sayyidi Muhammad Marandi ya ƙara da cewa Jordan, Turkiya, Egypt, Azerbaijan, Morocco and the UAE, United Arab Emirates, continues business as usual with Israel. Ya faɗi haka ne inda yake cewa ƙasar Jordan, Turkiya, Egypt, Azerbaijan, Morocco da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai suna ci gaba da kasuwancin su kamar yadda suka sa. Ya faɗi wannan ne daidai lokacin da wayancan hare-hare suka yi tsanani, aka fara ƙone yara, ƙananan yara suna ihu yayin da wuta take cinye naman jikinsu, wanda wayannan ya nuna wayannan ƙasashen su ne suka ba da damar ai hakan. Iran wanda wayannan ya nuna wayannan ƙasashen su ne suka ba da damar ai hakan. Iran ɗin dai ta ƙara tsaurar tsaro a bodarta da Pakistan tare da samar da tazaran mita 4 ta katanga, ma'ana katanga mai tsayin mita 4 a matsayin danger area, saboda ana damanta da shigo da ƙwayoyi, 'yan ta'adda na tsallakowa da kuma fasakaurin kayayyaki suna tsallako mata. Dama dai kun sani idan babu hanyar da za a yi yaƙe to za a shigo ta wannan yanki. To 'yan uwa, zan takaita a nan, amma kafin na ƙarasa zan sanar da ku wasu muhimman abubuwa guda uku. Yanayin analysis da muke da shi akan waɗannan yaƙe-yaƙe, 'yan uwa. Gaskiyar magana, al'amura za su ƙara zafin gaske, yaƙi zai ƙara faɗi, wuta ta ƙara tashi a wasu guraren ma da ba a san da su ba. Za a ga wasu abubuwan da da ba a gan su ba gaskiya. Sai mun yi haƙuri, sai mun yi haƙuri, sai mun yi haƙuri. Amma dai daga ƙarshe za a samu nasara domin kwaranya waɗannan jinaye za a samu afuwarsa insha Allah. Wutar yaƙi za da bai da hankalinta gaba ɗaya tsakanin Europe, yankin Larabawan nan, Isra'ila da kuma Iran. Abubuwa da yawa za su yi muni ƙwarai da gaske. To amma dai abin da aka fi buƙata gare mu shine addu'a, kuma alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu ne za mu yi nasara, kuma mu ne masu nasara, kuma lokacin nasarar mu ne, lokacin samun nasarar mu ne, su kuma lokacin faduwar su ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News, hasken gaskiya, the light of truth, Dr. Abba Albashir.